Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk inda ka ga mai jattagiya sai ya ganshi da igiya yana son ya samu rago. Ku taimaki mutanen nan.
Muna shaida duniya wannan wakilci ba shi da amfani, mu za mu yi makiranye insha Allahu.
Dangane da wani yaro ne da yake ikirari da sunan Jingau. Mu a unguwar Jingau da unguwannin da suke gewaye da mu unguwar Jingau mutane ne masu tarbiyya.
Ku ci gaba da gashi domin akwai a cikinsu wanda bai taɓa hawa mota ba sanadiyar Distinguished Senator Kawu Sumaila kan rabauta.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A yayin da Najeriya ke ci gaba da ƙorafi dangane da batun mashasharar tattalin arziki, yanzu haka dai kwamitin tsaro da bayanan sirri na majalisar wakilai ya buƙaci majalisar da ta amince wajen saya wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima sabbin jirage domin dai ci gaba da tafiye-tafiye. Buƙatar hakan dai ta zo ne ta bakin Mr. Satomi Ahmad cikin wani rahoto da kwamitin ya gabatar na sakamakon binciken da suka yi game da yawan hatsarin jiragen sama da ake samu na fadar shugaban ƙasa. Kwamitin dai ya bayyana cewa duba da yanayin da ake ciki na yawan samun hatsarurruka na jiragen fadar shugaban ƙasa, akwai buƙatar sabunta su. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da har yanzu wasu 'yan Najeriya ke ci gaba da ƙorafi dangane da hauhawar tashin farashin kayayyakin masarufi baya ga tashin farashin dala, sai kuma tsadar man fetur da shi ma ake ganin na zama kan uwar gamin ci gaba da shiga mashasharar tattalin arziki. Ko da dai a nan jihar Kano, Honorable Bashir Sanata da ke zaman babban mai taimakawa gwamna kan harkokin yada labarai ya shigo da faɗin yayin da wasu ke korafi dangane da mulkin ƙasa, su kama a jihar Kano sai san barka.
A lokacin da 'yan Najeriya muke ƙirga faɗuwa na zaɓen jam'iyyar APC a matsayin zaɓen tumun dare na yadda ta lalata kayan masarufi, aka sa farashi ya hauhawa, kullum man fetur yake ƙara farashi, ake daɗa shan wahala, duk inda ka zaga talaka na ƙara talaucewa, mai kuɗi na ƙara kuɗancewa. Wannan shi ya nuna cewar babu gwamnati mai kyau mai inganci. To muna ƙirga waccar asarar da faɗuwa, sai Allah ya yi mana gamdakatar a jihar Kano kuma muke ƙirga riba na zaɓar balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda a satin da ya gabata ya biya wa 'yan asalin jihar Kano sama da mutum 120,000 kuɗin jarabawa, ya ɗauki yara masu sana'a a bakin titi, masu ƙaramar sana'a, masu ƙaramin ƙarfi, 'ya'yan talakawa irinmu sama da mutum 500 aka ba su naira 50,000 50,000 don su inganta sana'a su ƙarfafa jarinsu. Sannan a ƙarshen satin da ya wuce dai aka kuma yin dokar ta ɓaci kan abin da ya shafi harkar ilimi na yadda za a gyara makarantu, a samar da kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa, a samar da kayan karatu da kayan rubutu, a samar da malamai, a samar da laboratories, a ƙarfafa tare da inganta harkar ilimi. Sannan kuma a shekaran jiyan nan ranar dimokuraɗiyya wanda ake kira June 12, a ranar da Abba Gida Gida ya cika shekara ɗaya da sati ɗaya a karagan mulki, sai gashi an karɓo satifiket na 'yan asalin jihar Kano, ɗaliban da tun lokacin jagora Kwankwaso ya kai su karatu a Bells University da Benedian Universities, wanda kowannensu ɗaruruwan ɗalibai ne a Bells, ɗaruruwan ɗalibai ne a Benedian Universities. Suka gama makaranta shekaru 6 da suka wuce lokacin Ganduje yana gwamna, amma ya sha kulatin ɓangaro ya ƙi ya biya musu kuɗi su karɓo satifiket ɗinsu, wanda kuma ba zai yiwu su je su karɓa da kansu individually ba tun da an kai su a dunkulance a matsayin gwamnati ce ta kai su, da haka gwamnati ce za ta ba da cikon kuɗi a karɓo su. Ganduje ya ƙiye wannan shekara 6 da gama karatunsu ba su iya samu sun karɓi satifiket ba, sai yanzu da Abba Gida Gida mai gayya mai aiki ya dawo gwamna, ya nuna kishi, ya nuna damuwa, ya ware kuɗi aka biya, aka je aka karɓo satifiket ɗin 'yan jihar Kano, aka zo aka damƙa musu.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. Shi kuwa sakataren tsare-tsare na ƙungiyar nan ta APC Media Forum Gawuna Garo, wato matashi Bello Naira Sharaɗa, shigowa ya da kalaman ankararwa ga gwamnan Kano game da mabiya jam'iyyar NNPP.
Har kullum muna faɗa tsarin nan na gwamnatin Kwankwasiya, ko in ce gwamnatin NNPP, tsari wanda ba sa taimakon na ƙasa da su. Tsarin da ake kai, har kullum muna ba mai girma gwamna shawara dinga taimakon na ƙasa. An ƙi. Yau an zo an yi ƙaramar sallah ba a taimaki ƙananan 'yan jam'iyya ba. Gashi babbar sallah ta zo, duk inda ka ga mai jattagiya sai ya ganshi da igiya yana son ya samu rago. Ku taimaki mutanen nan. A ce rago yana wajen wani, rago yana wajen wani, idan an je sai a ce ragon ma babu shi. Kamata yayi a fito a matsayin ku na wanda kuke tutar kuna da gwamnati. Mu 'yan gwamnatin hamayya, mu ga mu fefes da mu, mun ci mun koshi mun yi hani'a. Duk inda kaga tsarin jam'iyyar mu ta APC mai albarka, za ga mu muna taimakekeniya. Yau shekaran mu ɗaya ba mu da gwamnati, amma billahi allazi la ilaha illa ba wata sabga da za ta zo a tsarin mu na jam'iyyar APC mu taimaki na ƙasa da mu ba.
Wai cewa aka yi ma ba a taimaka musu?
Suwa ake taimaka? Ba abokanan mu ba ne ba, kullun waya suke mana suna naira da Allah ya za a dan taimaka mana 5,000 ko 10,000.
Nan ba amintaka ba.
Majoratin su to su da suke da gwamnati, Alhaji, mu shekaran mu ɗaya ba mu da gwamnati, mun fi su kyan gani, mun fi su gomai. Muna kira da babban murya, wannan rusau da ka dawo yi, mai girma gwamna, ka ga fa abin da ya faru a shari'a a kotu. Mu a matsayin mu ne masu sana'a, yan siyasa ne amma masu sana'a, ba za mu lamunta ba, ba za mu goyi bayan wannan abin da kake ba. Daɗi na da nake ji, idan irin wannan abin ya taso, ba wai iya ɗan jam'iyyar APC kake taɓa ba, har mutanen ku yan Kwankwasiya. Yau akwai wani makoci na da na ganye ya raka tagumi da jagularsa ya cusa ta cikin aljihu. Nace aka yace yau babu kasuwa. Nace me ya jawo rashin kasuwa? Yace an taɓa. Allah ya mai muku da alkhairi, amma ku dawo tsarin jam'iyyar APC dan mu kifar da wannan gwamnatin ta tangal tangal.
Kalaman na Bello Naira Sharaɗa na fita ne daidai lokacin da muka jiyo Aliyu Ahmad Ali Baba na yaba wa jagororin jam'iyyar NNPP, musamman tsohon ɗan takarar jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Koɗa wanda ya kafa tushen alkhairi, ya kafa bishiya ta alkhairi. Idan ka ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kai ka san farin nan wannan alkhairin ne a cikin zuciyarsa. Ya dasa Abba Gida Gida, yake barza ayyukan alkhairi, ya dasa Comrade, Comrade take barza ayyukan alkhairi. Ba abin da zai baka mamaki. Wancan sati 2 da suka wuce nan muka shigo gidan rediyo muke magana yara sun faɗi jarabawa, inda ka san Injiniya Abba Kabir ya duba cikin zuciyoyinmu da zuciyoyin 'ya'yanmu da ƙannanmu. Malam Abba Gida Gida na ji ya ce duk wanda yayi kaza an biya masa. Yara suka inga murna, suna farin ciki, suna Abba Gida Gida ya ƙara hudun da dama ya ƙara huɗu. Wannan abun alkhairi ne wanda suka ɓamɓaro daga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Malam, bana gaya maka, mu abun da muke buƙata a jihar Kano Malam Abba yayi a shekara ɗayansa. So muke in Ubangiji Allah ya lamuncewa Abba Gida Gida ya ƙara hudun, a ci gaba da ayyukan alkhairi kamar yadda muke buƙatar Kumbotso su ma su ci gaba. Tafiya ce a ƙarƙashin ƙungiya ta Honorable Naziru Bala Dale, mai nema a sahale masa takara ta kamsila a Dan Maliki wata ƙaramar hukumar Kumbotso. Babu gudu babu ja da baya, wanda mun san cewa in aka ɗauko wannan zakaran gwajin dafin aka saka, an san Allah da Ubangiji zai bai sa. Jiya jiyan nan ko shekaran jiya aka yi ruwan sama, yaron nan ya fito ya ga titi ya yi fata-fata, kwalbata ta yi caka-caka, ya ce da kansa zai fito a nemi masu gyara da aljuhunsa ya biya, aka zaro, shi ma yana taimakawa, aka kira masu wulbaro suka inga ɗiba suna jida. Batun yan kwalifayin, tun da bawan Allah nan ya ce a shiga gidan rediyo in gwamnati ba ta tashi, ikon Allah, inda ka san an yi shawara da yaron nan, mun faɗa wani satin muka ji an ce gwamnati ta biya. Ai yan kwalifayin farin ciki suke, suna zuwa gurin yaron nan su nema godiya. Wa magana da yayi ne yasa aka biya, ashe Allah ne ke duba zuciyar yaron nan. Ai irin yaran nan alkhairi ne. Honorable Nazir Baladale, Ubangiji Allah ya bashi kamsila, da kamsila ya ciyaman, daga ciyaman gidan majalisa, da kaɗan majalisa ya tafi dan majalisar tarayya, da kaɗan majalisar tarayya shi ma ya zama gwamna, daga gwamna in Allah ya lamunce mai zama president. Idan aka ce dan kawo barzo alkhairi, yi musu dan Allah. Idan aka ce Mudassir barzo alkhairi, ka yi musu dan Allah, dan girman Allah, dan girman Muhammadin Rasulullahi. Ku duba wannan yaro Honorable Nazir Baladale, ku kira shi ko da wani abu ne, amma mu bisa ma'aikatan kamsila.
Aliyu Ahmad Ali Baba kenan, wanda kuma da shi ne za mu tsallaka yankin Kano ta Kudu, yankin da muka jiyo Isiyaku Autan Kawu Gamar yana ya ba wa wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Godewa Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila irin gwagwarmayar da yake akan kwato wa mutane yancin su, ciki har Fulani. Allah ya taimake mu, Distinguished Senator Kawu Sumaila na wannan guri i ƙoƙari i kare mutuncin Fulani. Sannan godewa kuma mutanen da suke biyan kuɗaɗen su suke zuwa gidajen rediyoyi, suna zuwa ba wanda i ba su naira ɗaya, suke fitowa suke biyan kuɗaɗen su suke maganganu a rediyo na godewa Distinguished Senator Kawu Sumaila. Wa'annan Fulani muna gode muku, min getti on nonno gurtoɗo on kare mutunci Kawu. Sannan kuma godiyar mu ba za ta ƙare ba a gun wa'annan Fulanin waɗanda suka fito, kuma Kawu zai ci gaba da shiga al'amuranku, kuma Kawu zai ci gaba da kare muku mutuncinku da kimar ku da darajar ku, musamman waɗanda suke fitowa suke cewa ranar zaɓe suna nan suna sauraro za su ci gaba da zaɓar Distinguished Senator Kawu Sumaila. Kuma abin dariya, yaro ya tsinci haƙuri, waɗannan irin su Zaitawa da suke fitowa suke maganganu akan Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, irin su Muttaka Dan Muhammad Gambo, waɗannan duk ba za mu yi mamaki ba, musamman irin su Nasiru. Ku ci gaba da gashi, domin akwai a cikin su wanda bai taɓa hawa mota ba, sanadiyar Distinguished Senator Kawu Sumaila kan rabauta da motar hawa, amma yanzu kana nan kana hassada da kyashi da bakin ciki. To wannan kuma mun riga mun sani hassada ga mai rabo taki ce. Ko yanzu Kawu Sumaila a wannan shekara ɗayan Kawu ya fi Sanata Kabiru Ibrahim Gaya wanda ya shekara 16. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya shine ya riƙe work on house, amma garinsa hanyar mahaifarsa babu titi ɗaya wanda ya kawo wanda yake ƙoƙarin cewa ya kare mutuncin waɗannan mutane.
Ba wai ga Isiyaku Autan Kawu ga Maryaba da ke yaba wa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma dai Ibrahim Musa Jiman da ke garin Gandurwawa a ƙaramar hukumar Minjibir. Jiyo shi muka yi na bayyana cewa Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ciri tuta, musamman a batun aikin wata hanya da ya yi musu a ƙaramar hukumar ta Minjibir.
A madadin al'ummar cikin garin Gandurwa Minjibir masu neman ƙudurin gyaran hanyar Ungogo zuwa Minjibir, muke yaba wa Rufa'i Sani Hanga a koda yaushe akan wannan hanya. Za mu riƙe wuta kamar shi ma yadda ya riƙe wuta, muna miƙa godiyarmu akai domin har abin ya tabbata. Shine muka zo mu yaba masa.
Kamar me aka yi muku?
To gaskiya ya miƙa mana ƙudurin hanyar Ungogo zuwa Minjibir, kuma mun bibiye ta mun ga an yi approve da ita da wata hanya ta Madobi za a yi sa a wannan shekara. Shine muka zo mu yaba masa kuma mu daɗa roƙonsa akan ya dage, dan dama wannan abu yana ci mana tuwo a ƙwarya. Wannan dama muke nema muka rasa, mu in yi wannan ya sallame mu.
Ana ta ƙorafi a yankin Kano Central ɗin.
Gashi dattijo. To alhamdulillah, a wannan ƙuduri daga dawowarsa daga asibiti iya abubuwan da ya tura mu, alhamdulillah ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman ma ni a ce yi min wannan hanyar, ni ya sallame ni a siyasa.
A ce duk faɗin yankin ku a ce iya hanyar kawai kuke nema.
To wannan ita ce babban matsalar mu, hanyar Ungogo zuwa Minjibir hanya ce kilomita 17.5, sai ka zagaya ta Gezawa. Minjibir zuwa Geza kilomita 13, Geza zuwa Yan Kaba ma kilomita 22, sai ka zagaya nawa ne kuɗin motar, amma an ka biyo ta nan nawa ne kilomita 17 ta cin maka. Wannan shine babban buƙatar mu gashi, sai kuma yan jam'iyya kawai a jika su suma, shine kiran mu. Amma akwai kirana na gaba ga ɗan majalisar tarayya wannan Rabu Sani Wakili, a waiwayi mutane, a waiwayi yan jam'iyya, haka kai ma AA wannan fa ba an je doka final ba, dan dangwale da ranarsa. Muna kiran ku ku zo ku gyara wanda muka je ma kwankwasa har gida muka ce zo iyo ku zo yayi ku, to ku fidda mu kunya.
Su ma fa an ce suna ayyukan alkhairi a yankin nan.
Alhamdulillah, gaskiya mun gode wa Allah, amma su ƙara. In aka ce wanda kake ƙauna yana abu, to ai so muke ƙara, domin mu ma abin da muke zargin na baya ba su ba, mu kuma a ce mu mun yi.
To amma Ibrahim Musa Jiman na furta hakan ne gabar da muka jo wakilin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wato Horrible Sani Adamu Wakili, na shan nasa yaban ta bakin mataimakinsa na musamman Malam Umar Wadata, wanda ke cewa su kam kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, kin ikon Allah da yardarsa da amincewarsa, a tsawon shekara ɗaya da Allah ya ara mana dama, Honorable Sani Adamu Wakili ya cika shekara ɗaya, a zaka ga kusan duk abin da muka yi alkawari a ɗaiɗaiku dai kam wanda zaka ga ba mu cika bai zuwa yanzu ba su da yawa. Kuma abin jin daɗi, ɗan majalisa baya buya, ɗan majalisa baya kashe waya, ɗan majalisa baya yi wa 'yan uwansa 'yan majalisa bambaɗanci, saɓani yadda muke gani a baya. Ɗan majalisa sai dai ya riƙe wa ɗan majalisa ɗan uwansa takalma. Wannan ɗan majalisa namu mai albarka, Honorable Sani Adamu Wakili, yana ƙudiri, yana kai bil, yana tsayawa tsayin daka don ƙwato wannan yanki namu martabarsa da daraja. Wannan ta sa yanzu constituency ɗin Ungwaggo da Minjibir za ga darajarsa ta ɗagu, ba irin daraja ce irin ta da ba. A kurkusan nan yanzu kwanan nan a baya bayan nan, Honorable Sani Adamu Wakili muna sanar da cewa yana ta ƙoƙari wurin ɗiban yara ɗalibai domin a tsaya musu su karatu na lafiya ɗin nan da abubuwa da dama waɗanda suke. Na san a yadda na ji hirarsa da maganganunsa da na ji yayi, ya ce in ya zo da kanshi zai faffaɗa. Saboda haka wannan abu gaskiyar magana yana yi wa al'ummar Ungwaggo da Minjibir daɗi, kuma yana sawa suna ƙara yi masa addu'a da neman Ubangiji Allah ya ƙara jan gora, Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa masa. Kuma dukkanin aikace-aikace na alkhairi da ya yi a Ungwaggo da Minjibir, al'ummar Ungwaggo da Minjibir suna godiya. Sannan da wanda yake sa ran zai yi mana addu'ar Ubangiji Allah.
Allah ya bada ƙwarin gwiwa, Allah ya hore hikima da basira, Allah ya ƙara ɗaga daraja, ya tsara mutunci. Kuma a al'ummar Ungogo da Minjibir sun ji daɗi, sun ji daɗi. Honorable Sani Adamu Wakili akai tattayi, kai tattayi, kai tattayi.
Umar Wadata kenan, mataimaki na musamman ga wakilin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wato Honorable Sani Adamu Wakili. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Gwale, inda muka jiyo shugaban kwamitin ƙasa da Safayo na ƙaramar hukumar Muzammil Ibrahim Lulu na yabawa wakilcin Honorable Garba Ibrahim Diso a majalisar tarayya.
A yau muna godiya ga mai girma ɗan majalisar tarayya Dambu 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 mai hawa uku. Bawan Allah nan Alhaji Garba Ibrahim Disu, halinsa na gari shine yake bin sa, shine wanda ya ga jiya ya ga yau, gobe ma zai gani da yadda Allah. Wannan bawan Allah Alhaji Garba Ibrahim Disu, ku duba yau kabakin arziki ya je ya zauna da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya ce constituency ɗinsa, al'ummarsa, a ba shi dama ya ba mutanensa. Yau kabakin arziki an fara sawa mutane, sai dai yan Gwale ji durum, kabakin Garba Ibrahim Disu ya sauka a ƙaramar hukumar Gwale. Gashi nan watan da ake wanda zai layya ya cika ilayya. Bawan Allah na Alhaji Garba Ibrahim Disu kullun kabakin arziki yake wa yan ƙaramar hukumar Gwale. Yau gashi nan alal ake tayi na wannan fama-famai da ya bayar wa shugaban ƙasa, an fara sawa mutane 50,000 50,000, za a sa 25,000 biyar duk wata 6. Saboda haka yan ƙaramar hukumar Gwale, ku jira, za ku ci gaba da karɓar kabakin Garba Ibrahim Disu. Ba sallah bace ta zo ba, Alhaji Garba Ibrahim Disu shanu masu babu adadi an turo su. Alhaji, barin gama daga Alambara, daga Enugu, daga Nijar, ba inda ba a je an ebo shanun da za a kawo ɗirka ɗirka ƙaramar hukumar Gwale dan a tabbatar wa da yan jam'iyya. Kuma Alhaji Garba Ibrahim Disu ba a nan kabakin sa ya tsaya ba. Wannan bawan Allah kwana kwanan nan ya biya wa yaran da suka faɗi makaranta kafin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ya biya. Haka ya biya yan JAMB, ya ce 'ya'yanmu 'yan ƙaramar hukumar Gwale kowa sai ya koma makaranta, kowa sai ya ilimi. Haka yake kyautata mutane. Yau ba ga sola nan ba, Alhaji Garba Ibrahim Disu an sa ta, ya haskaka zuciya, ya haskaka ruhi, ya haskaka gari. Yau duk inda ka shiga ya ce dan Gwale ba zai tuntube ba da yadda Allah.
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan, shugaban kwamitin ƙasa da Safayo na ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai kuma za a iya cewa abin ya sha bamban a yankunan ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, inda muka jo Umar Abdullahi lakabin ɗan Umar Kofa na cewa su kan babu ƙirgari ba a tsawon shekara guda game da wakilcin majalisar tarayya na ƙananan hukumomin na Kiru da Bebeji.
Daɗa yin tsokaci akan abin da ɗan majalisar tarayya izo ya faɗa, Abdulmumin Jibrin Kofa. Ina daɗa jajjadawa akan maganar da ya kawo mana ruwa. Wannan magana ce domin mutane suna bibiyar tarihi. Akwai shugabannin ƙananan hukumomi da suka gabata sun yi mana iya ƙoƙari akan harkar ruwa. An ka ɗauki Alhaji Mudan Umar Bebeji, ya yi ƙoƙari ya gyara mana wata rijiya ta Budai da ta unguwar Malam. Sannan ɗan kaka Usaini Bebeji, shi ma tsohon ciyaman ne, ya gyara mana rijiyar da take ta Nufawa, ita ma wawukakkiya ce, aka zo aka mai da ita rijiya yar daidai, har yanzu da ruwa a cikinta. To amma fa tun da Abdulmumin Jibrin Kofa isa kafa a garin Ƙofa, ruwan famfo ya yanke mana da izo ya ce zai haƙa nashi. Tun daga wannan lokacin ba mu kuma samun tagomashi daga gwamnatin jiha akan bibiyar harkar ruwan Ƙofa da take ba, domin muna da inji, an kuma haɗa ma wutan nefa. An dai wannan ɗan majalisa ne, mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin mu koma baya ya kawo mana a Ƙofa a dai ɓangaren ci gaba. Ga wani ciyaman wannan shi, amma sai da ya taimaki mutanen garin Ƙofa akan abin da ya danganci ci gaban su.
Amma akwai magana da ake cewa ya zo ya samar da ruwa tsawon shekara guda a wannan yanki na garin Ƙofa.
Wannan ba gaskiya bane, magana ce izo'i akan kansa. A matsayin mu na masu bibiyar kowanne abu da yake yi, mu a hannun mu ike, muna shaida duniya wannan wakilci na wannan dan majalisa ba shi da amfani a matsayinsa na wakilin Kiru da Bebeji, bare mu da muke a garin Ƙofa, mahaifar da yake cewa ina ikirari shi dan mahaifar Ƙofa ne. Mu za mu yi makiranye insha Allah.
Umar Abdullahi kenan, lakabin ɗan Umar Kofa, kuma yana wannan jawabi ne a gabar da muka jo ahalin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni na yaba wa tsohon wakilin yankin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu bisa rabon tallafin shanu ga ahalin jam'iyyar ta APC, kamar yadda Alhaji Tallame Unguwa da ke zaman shugaban kokas ɗin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta Tarauni ke ambatawa.
Wani abu da Hafizu Ibrahim Kawu yake yi a wannan karamar hukuma ba wai wani abu ne ya sabo ba, abu ne wanda ya saba duk shekara sai ya yi wannan abu. Shi Hafizu Kawu Tarauni, wato mu a wajenmu an da ka san ma shi ne dan majalisa mai ci A wannan karamar hukuma. Duk wani ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni har yanzu bai zama maraya ba, har yanzu ina jin ɗumin mulki a wannan karamar hukuma. Ko shekara ina raba wannan shanu, to bana ma alhamdulillahi ya raba wannan shanu guda 11 a wannan karamar hukuma tamu, ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan shanu kowace mazaɓa an baiwa ESCO, shugabannin jam'iyya na kowace mazaɓa, shanu ko sa guda ɗaya, mazaɓa guda 10. Ka ganga tara ya zama shanu guda 10. Bayan wannan ya zo ya bewa ESCO na local government na wannan ƙaramar hukuma ta Tarauni shi ma sa, domin su je su yanka ranar jajibere, ranar sallah, a je a sha lagwada. Saboda haka mu kullum abin da muke gaya mutane, mu siyasan mu barin ta kowa bace. Siyasa ake ta ra'ayi, siyasa ake ta mutunci, siyasa ake ta wato tsayawa akan gaskiya, kuma ana yi mutane aiki. An ka zo ka duba bayan rabon shanun nan da za ka zo ka zaga karamar hukumar Tarauni, ina jin tun da Allah halicci karamar hukumar Tarauni ba taba samun dan majalisar da iwa wannan karamar hukuma aiki ba. Akalla yanzu na ce maka akalla zuwan Hafizu yayi mana aiki, yayi magana tsakanin asibiti da makaranta da titina, wato da islamiyoyi. Ana ce maka akalla yayi kaman guda 80 ko guda 90. In ka zo ka muturin ka nawa idan ka zai gani, kuma zaka ji, kuma zaka gani, kuma ka taɓa mutane zaka ce wannan Hafizu Kawu Tarauni yi wannan aiki. Saboda haka muna gode masa, mune masa fatan alheri.
Alhaji Talla Muhammad mai unguwa kenan, shugaban kokas na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni. Shi ma dai matashi Abdulwahab Ayuba Oyoyo shigowa ya da faɗin akwai yiwuwar kwalliya ta biya kuɗin sabulu idan aka samu maja tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yau jirgin ya ɗebo 'ya'yan jam'iyyar APC, ya ɗebo 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, 'ya'yan gidan Alhaji Rabi'u na Gogo Gano, sasarin Kwankwasiya, jam'iyyar NNPP sama da mutum 350. Wannan jirgin Imamu Basiru da ya ɗauko wa'annan al'umma, kowanne gidan jam'iyyarsa sun yadda cewar yau shekara ɗaya zuwan siyasar Alhaji Rabi'u na Gogo Gano ya kawo ci gaba iri daban-daban a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yau fasinjan da suke cikin jirgin nan sun yadda cewar yau shekara guda kenan da faduwar Honorable Mustapha Bala Dawaki, amma har yanzu ɗin nan ayyukan mai gidan ruwa su ake gani a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ba a ga ayyuka na ɗan majalisar tarayya wanda ya ci zaɓe a yanzu a jam'iyyar Kwankwasiya ba. Wannan halin da muka tsinci kanmu, muna kira da al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa mu zo mu marawa Alhaji Rabi'u na Gogo Gano baya da shi da mai gidan ruwa, mu yi tafiya ɗaya domin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP idan aka haɗe a jihar Kano, ina mai tabbatar mana da cewa za mu samu ci gaba. Ka duba fa yanda Alhaji Rabi'u na Gogo Gano ya zo da shi da kantoman ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka gyara harkar lan a ƙarƙashin jagorancin sarkin dillalai wanda ake kiransa Alhaji Nuhu Kazaure, wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Dawaki, da shi da sarkin dillalai wanda yake na mazaɓar Dawaki. Ina mai tabbatar maka da cewa sarautar ka ta sarkin dillalai tana aiki. Ga Rabi'u na Gogo Gano ya zo ya sa hannu a cikin wannan tafiya, ana yin aiki. Muna mai tabbatarwa da al'umma babu sata fuloti, babu cin hanci, babu zo mutum ya zo ya zauna a gari ba a san waye ba. Alhaji na Gogo, Allah isaka maka da alkhairi. Ku kuma dillalai aikin ku yana yin kyau, ku haɗa kai da Alhaji Rabi na Gogo Gano da kantoman karamar hukumar Dawakin Kudu da sarkin dillalai Baban Yadi da Nuhu Yahuza wanda ake kiransa Nuhu Kazaure. Allah isaka maka da alkhairi. Wallahi tallahi karamar hukumar Dawakin Kudu za ta samu zaman lafiya, za a samu tsaro. Allah isaka muku da alkhairi.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. APC da muka jiyo Kabiru Jingau daga karamar hukumar Gwale ya shigo tare da barranta kansu daga wani da ke kiran kansa ɗan asalin yankin na Jingau, wanda ya ce hanyar jirgi daban ta mota ma daban.
Dangane da wani yaro ne da yake kirari da sunan Jingau. Mu a unguwar Jingau da unguwannin da suke gewaye da mu unguwar Jingau mutane ne masu tarbiyya. Wannan yaro kai ake sawa, don haka muna barranta kanmu da mu asalin 'ya'yan Jingau. A rukuninmu na unguwannin da suka hada da ke gewaye da mu unguwar Jingau, akwai Akwa, akwai Takalmawa, akwai Sudawa. Waɗannan unguwanni an yi manyan mutane da tijawan 'yan siyasa waɗanda wasu suna raye wasu kuma sun mutu, Allah ya ji kansu, waɗanda suka hada da marigayi Malam Aminu Kano, Shehu na Fati, Lawan Katashi, Audi Kirare. A ƙasa ƙasa da 'yan siyasa a unguwar Jingau an yi irin su AA Jingau, tsohon ɗan majalisa, akwai Sani Lawan Jingau, akwai ɗan Gawan Jingau. Wannan tarihi da muka ɗauko domin kai wannan yaro ka sani ne, tarihi zai biyo ta Kanka. Ko da yake shi dama yaro in ya taso ko a unguwarsu akwai gidan mari. Shi yasa kullum ake addu'a cewar Allah ya sa bayan mu ta kyau. Duk wanda yake zaune a unguwar Jingau daga ɗan shekara 40 zuwa sama yana da wannan tarihi a unguwar Jingau. To fa dama idan ta kasance akwai irin waɗannan yara, ko da ba a iya unguwar Jingau ba, to fa ku sani ɗaukar su ake a mai da su asalin su don gudun zuwa su ɓata mana al'ummar mu ko kuma unguwanni. Dan haka lokaci yayi da mu ba za mu sake barin wani ɓata gari daga waje ya zo ya riƙa amfani da sunan unguwar mu yana cin mutuncin manyan mu. Baya in tarihi za a bi, kowa ya sani zuwa fa unguwar nan akai. Ko da dai lokaci zai zo da za ku zo ku faɗi daga inda aka zo, ko kuma mu mu faɗa. Ko da yake dama Bahaushe yana cewa ƙwarya tafi ƙwarya. Kasancewar mu masu tarbiyya, an nuna mana sanin girman mutane. Don haka babu wani wanda ya isa ya zo daga wani guri daban a sashi don kawai ana so a ci mutunci manyan mutane da ke cikin garinmu a fake da siyasa. A hirba za mu ƙara yarda da wannan abu.
Kabir Jingau kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.